To su ba za su yi wani sai annabi ce, a kai, ku bar cewa ina cin kulki da Allah. Ta'ala qul ta'ala nad'u abna'ana, qul ta'ala ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Ku zo da ni da ku, ga abin da muke nufi nan, mu haɗa kan kalma guda ɗaya, shi ne ta'ala ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a. Kada mu sake bauta mu wani abu, Allah kawai. Ku riƙe shi da riƙe shi, shi ne ya yi ku, shi ya yi ni, shi ya yi Uzairu, shi ya yi Isa, shi ya yi mala'iku. Magana cewa yana so ku riƙe da Allah, wannan ai bai zo. Na ga muku kowa ne Isa. A an zo biyu kenan ko an gama rigima cewa Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, ba Allah ba ne. Yanzu an zo nan har sun yadda za su ba da haraji, sai suka ce kuma wai Annabi yana so su riƙe shi Allah. Ka san Yahudu ma da ka kiyaye shi. Aka fito nan, bayan an zo nan kuma shi ne daga baya aka zo sai suna cewa wato shi Muhammadu wai yana ta damu ko addini nashi ba daga ina bai asalin addini. Sai ce a shi addinin Annabi Ibrahim yake. Suka ce a ai Annabi Ibrahim bai Yahudi. Nasara suka ce Annabi Ibrahim ba Nasari. Kaga an zo karo na uku da su ce na ko su ba haka ba ne. Sai Annabi Allah ya musu, ya ahlul kitabi lima tuhajjuna, ha, me yasa kuke jayayya fi ma laysa lakum bihi ilm, aw ko kuma ha antum haula'i hajjtum fi ma lakum bihi ilm, falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm? Ya kuke gaddama akan abin da ba ku san shi ba yanzu kuma da kun gaddama kan wanda kuka sani. Me shi? Nasaranci da Yahudanci. Yanzu Annabi Ibrahim kun san shi, lima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm? Hajjtum ha antum haula'i hajjtum fi ma lakum bihi ilm. Kun yi gaddama akan abin da kuke da ilimi, nasarancin ku da Yahudancin. Amma magana Annabi Ibrahim wani ba Kirista ko Yahudi, lima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm? Ya kuke gaddama abin da ba ku san shi ba? Aka wuce nan ba har da Allah tabaraka wa ta'ala har a ƙarshe ana ce wasu ma kana Ibrahim Yahudiya wala Nasrani. A wuce wannan. Aka zo daga nan kuma sai shi kenan suka ce kai, wa qala da'ifatu wadda da'ifatu min ahli kitabi law yudillunakum wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yash'uruna. Sai suka fara tare da shi da aka ce sai suka nemi su Mu'azu bin Jabal da wasu sahabbai suna neman yadda za su fitar da su. Abin bai ba, aka wuce da aka zo wadda da'ifatu min ahli kitabi law yudillunakum wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yash'uruna. Suka aka wuce da sai aka zo kuma wa qala da'ifatu min ahli kitabi aminu billazi unzila ala allazina amanu wajha an-nahari wadhkuru akhirahu la'allahum yarji'una. Aka zo da haka ake taura an gama Annabi Isa, maganar addini, Annabi Ibrahim ya za a yaudarar su duka ne. To an gama maganar Allah, an maganar Allah, an gama maganar addini. Yanzu an dawo wanda ya matsayin Yahudawa a cikin harkar rayuwa shi za a yi. Can an gama magana harkar Allah da addini da annabi da duka, yanzu an zo rayuwa ne. Wa min ahlil kitabi, a cikin ma'abota littafi su da Yahudu da Nasara. Allah ka san shi Allah shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. In dai adalci ne to daga kan Allah ya kare, kai daga kan manzo Allah ma ya kare, ba sai an kai kan manzo Allah ba ko sai an kai kan Allah ba. Sai Allah ya ce wa min ahlil kitabi, daga cikin ma'abota littafi, man in ta'manhu bi qintarin, akwai wanda da za ka bashi ijiyar bimalin kasiri, dukiya mai yawa. An gane ko? Shi ne kiɗa malamai su wato dukiya ce mai yawan gaske kawai, ba wai na wasa ba. Ana jin kyau ko? Yau yadda malamai yadda karatu zai zo gaba, bimalin kasira akwai a cikin su wanda inda za ka ba shi ajiyar dukiya mai yawan gaske. An gane ko? Sai ka zo ka ce ina dukiyarka, wanda ne ka zai kawo maka abinka. Ba an yabe su ba. Sai zuwa ana cewa shi wani bawan Allah cikin sahabban manzo Allah ƙara mana albarkar su, wato shi ne Abdullahi bin Salam, babban malami ne. Wato ya ce Allah ya ce li amanatihi, saboda amanarsa, inda za ka bashi jiya, ai shi wannan Abdullahi bin Salam ne. Auda'ahu rajulun alfan wa mi'atan uqiyatan zahaban. Wani mutum ya taɓa bashi ukiya 1,200 na zinare ya ijiye masa. Yana zuwa ina ajiya da ya ɗauko mashi ko canza ta ba ya ɗauko bashi. Yawwa, yau da za mu yi ƙoƙari, mu ƙoƙari, mu ƙoƙari, mu lissafi, mu gane menene ukiya ɗin nan.